Sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tsane a ƙarshen aya ta 99 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Yau za mu tashi kan aya ta 100 daidai. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, a kwanakin baya ka kai ziyara jamhuriyar Nijar, wanda kuma ka ba da ansa dangane da wankan janaba wadda ta ɗaure wa mutane kai. Abin da ya ɗaure kai ɗin, ka yi bayani akan halaccin wankan janaba wanda babu alwala a ciki. Haka ne, wankan janaba yana da siffa guda biyu. Akwai siffa da ake cewa sifatul ijza, ta wadatar. Akwai kuma siffa da ake kira sifatu kamal, siffa ta kamala. Wankan janaba a siffarsa ta kamala shine idan ka zo za ka yi wanka ɗin ko za ki yi wanka, ga ruwan a gabanka. Farkon abin da za ka fara yi, za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka so uku. Sannan sai ka tsoma hannu a cikin ruwan, sai ka ɗebo, sai ka wanke gabanka. A daidai lokacin da za ka wanke gabanka, a lokacin za ka ƙulla niyya ta wankan janaba wanda yake wajibi ne, wanda yake farilla ne, wanda yake dole ne. Idan ka wanke gabanka, ma'ana ka yi tsarki kenan, to daga nan kuma wato sai ka yi alwala irin yadda kake yin alwala ta sallah. Ba wani bambanci da kowace alwala ta sallah. Abinda duk kake a alwala za ka yi, sai abu ɗaya na ƙarshe shine wanke kafafu sau uku. To wannan sai ka ƙyale shi, ba za ka yi shi ba. To daga nan gurin sai ka ɗebi ruwa a cikin tafin hannunka ɗaya, sai ka zuba a kanka. Ko da yake kafin haka ya kamata ka tsoma yatsunka guda, hannunka guda biyu a cikin ruwan da kake wanka da shi, ba tare da ka ɗebi ruwa ba ka fito da shi, sai ka mummurza kanka, saboda kowane gashi da ya buɗe lokacin da mani ke ƙoƙarin fita daga jikinka ya koma yadda yake. Dan gashin ɗan adam yakan bubbuɗe, musamman gasunsa na ka, gashin ka. Idan ka zuba ruwa a haka na iya haifar maka da ciwon kai ko wani abun na daban. To bayan ka mummurza kanka, to shine sai ka kamfaci ruwa cikin tafin hannu, sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Ɗaya kenan. Ka sake kamfata na biyu, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Sannan kuma ka sake kamfata na uku, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. To idan kai wannan, shine sai ka ɗebi ruwa ɗin kuma ka game dukkan jikinka da shi, kana mai farawa da ɓangaren ka na dama kafin ɓangaren ka na hagu, tsagen jikinka na dama kafin tsagen jikinka na hagu, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko ina. To idan ka yi wannan ne ka kammala, abu na ƙarshe shine sai ka wanke ƙafar dama ka kuma wanke kafar hagu, cikon alwalar da ka riga ka faro. To wannan ita ce siffa ta kamala a wankan janaba. In wankan janaba ne haka ake yi, in wankan haila ne haka za a yi, in ma wanka ne na biki, jinin biki ya ɗauke, haka mace za ta yi. Bambancin su kawai shine niyya, niyya ce take bambanta su. In za ka yi wankan juma'a ma haka za ka yi, in za ka yi wankan idi ma haka za ka yi, bambancin shine niyya. To wannan ita ce siffa ta kamala. Kun ga idan kun lura da wannan siffa, wato tsarki, wato mutum ya wanke gabansa ko al'aurarsa kenan, wanda a lokacin zai kulla niyya. Daga nan gurin sai alwala, cikakkiyar alwala. Daga nan gurin sai wanke kai sau uku, kuma ruwan da mutum zai ɗiba kar ya wuce cikin tafin hannu ɗaya. Daga nan gurin sai game jikinsa da dukkan ruwa, daga nan sai wanke kafafu. Idan ka ɗauka sai ga ababai guda huɗu ne ake yi a cikinsa. Kar ka manta da niyya, niyya kuma mahallinta a zuciya ne. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma idan mutum zai yi siffa ta al-ijza wadda ta wadatar, wadda ba sai kayi alwala a ciki ba, kana zuwa kayan niyyar yin wanka din, kana kulla niyya a cikin zuciyarka, kawai sai ka ɗebi ruwan ka watsa a jikinka ya game ko ina. In ma wani kududdufi ne ko gulbi ko rami a gabanka ko swimming pool ɗin nan da ke wurare, sai ka yi tsallaka fada a ciki. Ka kulla niyya, da ka fito abin da za ka yi shine abu guda biyu. Na farko ka ɗebi ruwa ka kurkure bakinka, sannan kuma sai ka ɗebi wanda za ka shaƙa Ka fyace na hancinka, shikenan ka kammala wanka. Kuma ya halatta ka yi sallah da wannan wankan. Hadisi cikin Sahih Muslim ya nuna haka. Ina jin babu wata wahala a cikin wannan, sai dai wanda ya wanka na farko ya fi ka kamala, saboda ya bi ka'idojin duk yadda suke, don haka yana da kamala, wankansa ya fi cika, ya fi kalada. Wanda ya nabi kuma ya yi, kuma in ya yi sallah da shi kuma ya yi. Dan kasancewa ba a yi alwala ba, wannan ka'ida ce ta malamai cewa ƙaramin kari idan sun haɗu da babban kari, to da ka kawar da babban kari, ƙaramin ma ya tafi. Amma ba lallai ba ne dan ka kawar da ƙaramin kari ya kasance babban kari ya shiga ciki. Ma'ana alhadasul asghar yatalasha fil hadathil akbar. Shi ƙaramin kari, wato shine bawali, bayan gida, mazi da sauransu, yana narkewa ne a cikin janaba. Lokacin da ka wanke janaba, ka wanke su gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da na faɗa a wancan lokaci, sannan kuma shine na sake maimaitawa a yanzu. Kila sai dai ko bayanin na yanzu ya kasance ya fi na da fitowa. Mai tambaya ta gaba yana cewa raka'atan alfajr idan mutum bai same ta ba, yaya zai yi? Ya zo ya samu a masallaci har an shiga sallah. Idan an da ka zo ka samu an shiga sallah ta asubahi, kai tsaye zaka yi niyya ka shiga cikin sallar asubahi, tunda manzo Allah ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an riga an tsayar da sallah ta farilla, to ba wata sallah ta nafila da zaka yi. Idan ka shiga kammala sallar asubahi da kai, to ya halatta ka tashi a nan take ka yi raka'atan alfajr ɗinka. Manzo Allah ya ga wani mutum bayan an kammala sallar asubahi a masallacinsa ya tashi ya yi sallar nafila raka'a biyu, sai ya tambaye shi me kai, sai ce raka'atan alfajr ce ta kuɓuce mun, ban yi ba, na zo an fara sallah, yanzu da aka kammala shi ne sai na yi ta. Sai manzo Allah ya tabbatar da shi, bai ce yayi kuskure ba. Dan haka hadisin da ke nuna karhancin yin sallah ta nafila bayan sallar asubahi har sai gari ya waye bai shafi wannan ba wanda raka'atan alfajr ta kubuce masa. Wancan hadisi ne am, wannan kuma khas. La ta'aruda bainal am wal khas. Mai tambaya ta gaba ya ce shin ya halatta mutum ya sayo mashin naira 60,000 sai ya baka ka rinka yin acaɓa da shi da yarjejeniyar cewa kullum zaka bashi 500 har tsawon wata 7, in aka yi wata 7 mashin ɗin ya zama naka? Bai halatta ba. Wannan riba ce, riba ce. Don menene dalilin? Kun gina abu akan abin da yake babu tabbas, cewa ga mashin ɗin kullum ka kawo 500, in aka yi wata 7 ya zama naka. Yau yau ina da lafiya, gobe ban da lafiya. Ranan da na yi aiki zan iya samun 500, zan iya samun ma sama da 500. Wata rana kuma a iya waye gari gashi na yi aikin kuma ban samu 500, bai samu 500 ɗin ba. Wata rana a iya kwana 3 ban ma yi aikin ba fita ba, kuma dole sai na nemo 500 a ko ina take na bashi. Wannan tsabagen jari hujjanci ne, mazhabi ne na capitalism wanda babu tausayi da rahama a cikinsa. Don haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ya kamata ku gane wannan. Don ƙarshe abin da zai faru, mashin ɗin nan na naira 60,000 ya tashi a naira 105,000. Idan kai lissafin wannan wata 7 haka zai zama. A madadin gashi kuɗinsa yanzu wannan daidai yake da a ce yanzu ga mashin in kana da naira 60,000 kawo, amma idan bashi ne daga nan zuwa wata 7 to ya zama 105,000. Bai a tanifi baya a kenan. Bayan hadarin da mutum zai shiga ciki na babu hutu wajen sai ya haɗa waɗannan kuɗaɗen. Da haka duk masu yin wannan kasu ɗauka cewa suna kasuwancin da ya halatta, bai halatta ba ko misƙala zarratin. Wanda ya gina da bisa ga rashin sani, muna fatan Allah ya yafe masa, amma daga lokacin da mutum ya ji dole ya gyara. Kun ga yanzu wannan zaluncin shine ake a matsayin ɗaiɗaikun mutane, kuma shi ake a gwamnatoci. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnati sukan haɗa kai da kamfanoni sai su karɓo wa mutane mashina a baiwa ma'aikata bashi na dole, ko kayi niyya ko baka yi niyya ba. Mashin ɗin su kila ya tashi akan naira 40,000 40,000 a wajensu, amma kuma a baka kai ma'aikaci za a riƙa cirewa a albashinka, zai tashi akan naira 100,000 ko naira 100,000 da wani abu. To daidai yake da wancan, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Idan gwamnatoci suna so su ji tausayin al'umma, idan suka sayo shi naira 40,000 da wahalarsa da dako da aka kawo shi har ya zo ofishin karamar hukuma ko sakatariya ta jiha ko gidan gwamnati, to duk wannan a kaddara sun sa 5,000 a kai. To shikenan sai su baiwa bayan Allah cewa za ku biya 45,000, kuma za a riƙa cirewa a cikin albashinka, ka riƙa biya da kaɗan kaɗan. To kaga wannan babu laifi.
Ina fata an fahimta. Amma abin da suke na wahalar da bayan Allah ya babu tausayi a ciki. Gwamnati ta sai abu 40,000 kuma ta sayar maka 100,000, ma'ana ta ninka ta sake ɗora wani abu a kai, kuma a riƙa cirewa albashinka. To galibi sukan haɗa kai ne su waɗansu daga cikin ɓata garin ma'aikatan gwamnati ko masu faɗa a cikin gwamnati ko masu mulkin, su haɗa kai da kamfanoni dan can za su yi kashi muraba. Dai idan kamfani ya kawo mashin ɗin, shi kansa a naira 40,000 ɗin ya ci riba, ko in ya sayar 50,000 ko ya sayar 60,000 ya ci riba. Amma yanzu za a sai mashin ɗinsa kowane ɗaya akan naira 70,000, 30 30 ɗin ta wannan shi jami'in gwamnatin ce da ya shiga tsakiya. Shi yasa ku ma'aikata ba a baku zaɓi, kawai ana baku bashin ne kan ko kun yadda ko ba ku yadda ba. Kaga tsabar zalunci kenan da ta'addanci. Dan meye dalilin da za a matsa mun sai na karɓi bashi in nace ba na so fa? To waɗannan haka ake a galibin waɗansu ƙananan hukumomi da waɗansu jihohi, da haka ya kamata a gyara. Wani ne ya haɗa magani na ɓeraye saboda ɓeraye sun dame shi, sai samo wani bom da ake cewa bom ɗin ɓera, wanda ake sa a cikin abinci sai ɓeraye su ci su mutu. Bisa ga tsautsayi sai ya ajiye a wani wuri, sai wani yaro ya ɗauka ya ci ya mutu. Me hukuncinsa? Hukuncinsa ya yi kisa bisa ga kure ba da niyya ba. To idan ka kashe musulmi wanda yake cikin gari na musulmi bisa ga kure ba da niyya ba, abu biyu ne a kanka. Abu na farko addiyatu, wato diya. Diyarsa kuma bisa ga zancen da shi ya fi ƙarfi cikin zantukan malamai, wato raƙuma 100 ko abin da yake daidai da raƙuma 100 ta fuskar daraja, value ɗinsa ya kai raƙuma 100. To raƙumi 100 miliyan nawa kenan? To waɗansu malamai kuma sukan yi ƙiyasin sa da azhab wal fidda. A ƙiyasin bana dai da aka yi, kusan diyar mutum musulmi wajen miliyan 8 sai da doriya. Idan ka kashe mutum musulmi bisa ga kure ba da niyya ba, ka sheƙo mota ka kaɗe shi ya mutu ba da niyya ba, ka yi niyyar kashe shi ba, to wannan miliyan 8 za ka biya diya in za a karɓi diya a wajenka. Inda a ce za a riga karɓar diya a ƙasar mu ta wannan kisa da ake yi, da direbobi sun rage ganganci, da kuma sun rinka canja taya akan kari. Amma galibi haɗurran da ake ko a cikin gari ko akan tituna, taya ce ta suɗe ta suɗe, sannan kuma ga overload. Direba ya ɗauki mutum 5 a baya, ya ɗauki mutum 3 a gaba, har da shi na 4, sai ya ce daga kafar ka sannan ya canza giya. Sannan kuma ga taya ta saɗe, kuma ya rinka yana ɗaukan waɗannan fasinjan ya karɓi kuɗin su, kallon agogo yake yi cewa yaushe wannan kuɗin za su zama halal dan yayi maza ya sake ɗauko waɗansu. Don haka sai ya riƙa gudu sama da kima, motar ta zanto ta fita daga control ɗinsa, ta fita daga ƙarƙashin gudanarwarsa, saboda fashewar taya, saboda waɗansu ababai, sai ya ga mutane sun mutu. To wannan da sai a karɓi diya, in ya kashe mutum 4 a karɓi miliyan 8 8 har su 4. Da kuma ita diya yadda take, mutum da ya yi kisan ba shi kaɗai zai biya ba, shi da waɗanda ake kira al'aqila. Al'aqila bisa ga zance da ya fi ƙarfi su ne aqriba'uhu almuta'assibuna lahu, danginsa ta ɓangaren uba su ne al'aqila, kamar yayyansa da ƙanne maza duk suna cikin aƙila, ƙannan mahaifinsa maza suna cikin aƙila, ‘ya'yan ƙannan mahaifi suna ciki, yayyan mahaifinsa maza suna ciki, ‘ya'yan ƙannan wan mahaifi maza duk suna ciki, kakansa namiji in yana nan duk suna ciki. Waɗannan su ne aƙila. Tare da shi za su haɗu a har haɗa kuɗin, ko da shi yana da kuɗin da zai biya duka zai za su haɗu a har haɗa don a biya diya. To hikimar wannan shine, kaga in kun san an caje ku wannan gobe za ku ƙyale ya tukin ganganci? Ba za ku ƙyale shi ba. Kaga wannan fa darajar rai na musulmi kenan a wajen addinin musulunci. Amma mun riga mun saba, sai mutum ya tukin ganganci ya kaɗe mutane, sai a ce Allah ne ya kaddara, sai a ƙyale shi. Wannan tawakkalin ƙasar mu, tawakkalin mutanen mu, idan ka karɓi diya sai aka kamar ka sayar da dan uwanka ne. Wannan kuma jahilci ne. Ita diya din dan ta tsare mutunci, ko da akwai kuskure a ciki, to amma akwai wani kuskuren da mutum ya yi wani abu. Da haka dai mutum zai biya diya, daga nan gurin kuma sai ya kafara. Diya idan dangin wanda ka kashe suka ce sun yafe shi kenan, ta faɗa kanka, sai kafara. Kafara ko mutum zai yantar da baiwa mummuna. Idan baya da halin yantar da baiwa mummuna, to sai ya azumi na wata 2 a jere ba tare da ya sha ruwa ba har sai ya karasa.
Wannan shine hukuncin wanda ya kisa bisa ga kure. Kaman ka harba kibiya dan harbar tsuntsu sai ta je ta kashe wani a gona ya faɗi ya mutu, wannan kayi kisa bisa ga kure. Kamar ka ɗauki bulala wadda ba ta kisa sai ka daki wani da ita sai kuma ya faɗi ya mutu, duk wannan kaga ba ta kisa, amma ka kashe shi ba da niyya ba ko wani abu makamancin haka. Cikin siffofin da malamai suke bayarwa akwai siffofin da an yi ittifaki, akwai kuma siffofin da akwai saɓani a ciki. Tambaya ta gaba mai ita yake cewa sahabban manzon Allah sun mutu a fagen jihadi suna mushahidun. Ban taɓa ganin wannan kalmar ba a duniya da wannan ma'anar. Suna shuhada'u da zaka ce ba mushahiduna ba, mushahiduna ba yan kallo. Shin mu yaya za mu yi mu ma mu je mu yi jihadi mu mutu mu zama shahidai? Gashi muna ganin irin abubuwan da ake wa 'yan uwanmu musulmi a Palestine, Afghanistan, Lebanon da sauran wurare. Maganar cewa sahabban annabi sun mutu gaba ɗaya sun yi shahada, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ma bai shar'anta jihadi ba don ku mutu ku duka. Shi yasa ma annabi da ya je fagen Badar bai roƙi mutuwa ba, ya roƙi nasara ne. Kaga yana daga cikin ababen da idan mutum bai a hankali ba sai ya faɗa cikin kuskure bai sani ba. Shahada tana da falala ko shakka babu, kuma ana so ka sa ran ka same ta, amma ba a roƙon cewa ya jama'a, ya Allah, ya Allah ka sa mu duka mu yi shahada. Abin nufi in muka mutu mun duka, to kuma duniya ta zama ta kafirci tsantsa. Shi kuma Allah ya sharanta addinin dan saboda yayi rinjaye akan sauran addinai. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai kaddara sahabbai ya zanto gaba ɗaya shahada suka yi ba. Aslan ma tsakanin waɗanda suka mutu a wajen yaƙi da waɗanda suka mutu a gida, su waɗanda suka mutu a gida ba tare da sun ba a fagen yaƙi ba sun ninninka waɗanda suka mutu a wajen yaƙi ninkin ba ninki. Shahidai adadin su kaɗan ne ya an kwatanta da waɗanda su kuma ba a shahada suka mutu ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ubangiji ta ke zaburarwa kan ayyaki, in yamsaskum qarhum faqad masal qauma qarhum mislu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Dan Allah ya bayyana da mummunai na asali, shi yasa aka shar'anta jihadi, kuma domin Allah ya riki wasunku a matsayin shahidai. Min kaga tabaidiyya ce, wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin wa liyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Dan Ubangiji ya tace imanin mummunai a ga mummunai na gari, sannan a kaskantar da kafirai. Suwa za su kaskantar da su? Ko mummunai da kuke da ran. To idan kun shahada ku duka fa. Da Khalid bin Walid duk irin rumtsi da ya shiga, Allah bai kaddara masa shahada ba. Shi kansa yake jin takaici yayi mutuwar gida, ya ce ba wani gumurzu, ba wani rumtsi, ba wata gwagwarmaya, babu wani kwazazzabo, babu wani wuri da za a yi wa maza ƙofar rago dan a karsu face sai da na shiga na fita. Allah bai kaddara min in shahada ba. Wa ha ana za a mutu kama ya mutu al-ba'ir, gashi zan mutu a gida irin yadda raƙumi ke mutuwa a garke. La namat a'yunul jubana, ya ce kai matsorata, Allah hana idanunku bacci. Ma'ana yana nufin cewa in tsoro kana yi ne dan kar ka mutu, to ai ita kanta shiga a haka kuma ba ta jawo mutuwa. Ina fata an fahimta. Waɗansu suke cewa ai guduwa ba ta maganin mutuwa. Abin da ke maganin mutuwa shine tarar mutuwa gadan gadan, shine ke maganin mutuwa. Amma dan ka gudu wato baka abin nan ba. Shine suke cewa laysan nukusu alal adbari makrumatan innal makarima iqdamun alal asali. Wato ka gudu ka ja baya, wannan ba shine karamci ba, ba shine mutum ba. Abin da yake karamci, kaga an dana tarko ka bi ta kai ka wuce dan ka je ka samu maza a yi gumurzu, wannan shine karamci. Dan haka dai ba dukansu suka yi shahada ba. Shahada ko shakka babu falala ce, daraja ce, amma kuma Ubangiji ta'ala ya karrama waɗansu da ita, waɗansu kuma bai karrama su da ita ba. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu a fagen yaƙi ba, ba a fagen yaƙi ba. Haka Abubakar Siddiq da Umar da Uthman da Ali duk ba a fagen yaƙi suka mutu ba. Kuma kaga su ne mafifita cikin wannan al'umma. Dan haka dai ina so in ce dai fahimtar nan taka ta cewa sun yi shahada sun mutu ba haka ba ne, ma'ana wasun su ne suka yi shahada suka mutu. Ya rage na yaya za a yi mu yi jihadi mu ma mu mutu a wajen yaƙi. Ca za ka yaya za a yi mu yi jihadi dan mu ci nasara waɗansu mu kuma su yi shahada.
To wannan shine ake buƙata. To jihadi yana bukatan tanadi, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Shi kuma isti'dad tanadi iri biyu ne, akwai al-istidadul maddi, akwai al-istidad ar-ruhi. Akwai kimtsi da shirin zuci, akwai kimtsi da shiri na fili. Shirin zuci wato shine gyara aqida, gyara imani, babu shirka, babu bid'a, sannan ba girman kai, babu hasada, ba ganin kyashi, ba ninkufarci a cikin zuciyarka game da wani mummuni. To wannan aqida ta yi kyau kenan. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Zuciya ta gyaru, an samu aqida, sai kuma a gyara gabbai ta hanyar ibada, a gyara halaye da akhlaq, sannan kuma sai a yi tanadi na ganin ido. Shine akwai cikakken training, akwai cikakken tanadi, akwai kimtsi, akwai shiri, akwai shugaba wanda zai jagorance ku ƙarƙashin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake da umarni da hani a hannunsa. To ta hanyar haka ake yin jihadi. In ba haka ba, da abubuwan da ake galibi yanzu ba jihadi ba ne, faɗa ne. Yanzu idan arna suka tsokane ku suka zo za su rusa masallacin ku, dole ku tsaya ku kare. Za su rushe makarantar islamiyya, dole ku kare. Amma a wannan lokacin ba jihadi ba ne, faɗa ne. Baya daidai da jihadi na musulunci, dan shi dole sai da shugaba wanda aka yi wa mubaya'a da sauransu, dole akwai ka'idoji nashi. Wannan kuma faɗa ne, shi kuma faɗa ba a ce maka haramun ba ne ba, dan an halatta ma ko dukiyar ka kare, ballanta na masallacin ka. Ko manzo Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin ya kare kansa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin tsara dukiyarsa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare mutuncinsa. Kamar waɗansu zo za su yi wa matarka fyaɗe, sirefin ɗinta, matarka ko ƴarka ko wata wadda kake da ta cewa a kanta, ka tsaya ka kare ta har ka mutu akan wannan, kayi shahada. Amma nan ba ta daidai da shahada ta mutuwa a filin yaƙi. Dan shahadar mutuwa a filin yaƙi ba za a yi maka sallah ba, ba za a yi maka likkafani ba, haka za a binne ka da jinin da ke jikinka, ko wankewa ba za a yi ba. Za ka tashi ranar tashin kiyama, al-launu launu dami war rihu rihul misk, launin launi na jini amma yana kanshin turare. To amma wannan shahada irin wannan ta gida, za a yi maka wanka, za a yi maka likkafani, za a yi maka sallah, amma sunan ka kai dai kai shahada, an baka hukunci na shahada, kaga bata kai martaba ta shahada ta mutuwa a wajen yaki ba. To wanda baya gane irin waɗannan hadisan sai ya cakuɗa wancan da wancan, da ya ji an faɗi kalmar shahada sai ya ɗauka to kaza ne, ko kuma da an ce wancan abun ba jihadi ba ne sai ya ɗauka kenan yanzu ya halatta kenan in ƙyale a rusawan masallaci, a rusawan makarantar islamiyya, a ci mutuncin matata, a zo a kona dukiyata. Bai halatta ba kai wannan a matsayinka na musulmi. Dole a matsayinku na yan unguwa ɗaya, yan gari ɗaya, ku kare wannan a daidai iyakacin nan da matsalar ta tashi sai ku naɗa wani shugaba dan a tafi da abin cikin tsari har ku ci nasara. Amma baya daidai da jihadi wanda dai jihadi ake raɗa masa suna. Yanzu kun yi ne dan kwatar kai, kwatar kai kuma addini ne. Ina jin muna fahimta waɗannan matsalolin. Shin Annabi Shu'aibu ya yi zamani da Annabi Musa har Annabi Musa ya auri yarsa? Abin da yake kawo wannan shine abin da ke cikin suratul Qasas na cewa Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya yi kisan kai a Misra ba da niyya ba, to an ba shi labarin mutane na yan garin suna shirin kashe shi, kuma sai ya gudu. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Daga nan da ya fita daga Misra sai ya tafi birnin Madina. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil. Walamma warada ma'a Madyana, kalmar Madyana da ta maimaitu sai waɗansu suka ɗauka to wannan mutumin da Annabi Musa ya gamu da shi a Madyana, wanda yake da 'yan mata guda biyu da Annabi Musa ya taimaka musu wajen shayar da dabbobin su ruwa, har ƙarshe kuma aka aura ɗaya daga cikin su ga Annabi Musa. Sadakin shine yayi aiki na shekara 8 zuwa 10, noman shekara 8 shine sadakin. Inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk. Kaji fa shekara 10 ya ce amma bana so in wahalar da kai. Wato ya masa alfarma ne, noman shekara 10 shine sadakin, amma kuma bana so in wahalar da kai, haka ya ce da shi. To wannan Madaina da aka kawo sai waɗansu suka ɗauka cewa to Annabi Shu'aibu ne. Ita ko suratul Qasas kwata kwata bata bayyana sunan mutumin ba a cikin ayoyin. Walamma warada ma a Madina wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudani qala ma khatubukuma qala la nasqi hatta yusdira ar-ri'a Wa abuna shaykhun kabir, ba su ce ba wa abuna Shu'aib alaihi salam, a wa abuna shaykhun kabir, mahaifinmu wani tsoho ne ya manyanta, ba zai iya zuwa ya ja ruwa ya shayar da dabbobi, don haka ya turo mu a madadinsa. Fasaqalahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka, bata ce ba inna shu'aiban yad'uka, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Qalat ihdahuma ya abati ista'jir inna khayra man ista'jarta alqawiyyu al-amin. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 10 famin indik وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. Kisar ta kare anan, kisar ta kare. Ina sunan Annabi Shu'aibu anan? To tunda babu anan da aka ce Shu'aibu ne, sai ka nemo hadisi, kuma babu hadisin da ya ce Annabi Shu'aibu ne, wani mutum ne dai dattijo. Da haka duk wanda ya ce Annabi Shu'aibu ne baya da aya ko hadisi akai, sai dai kissa. Ita ko kissa dora ta ake akan sikeli na karba ko rashin karba. In ta inganta a karba, in kowa ba karɓa ya bace ba, Isra'iliyat ne, dan me zaka zo ka gina dala da goron dutse akan Isra'iliyat? Ba zai yi ba. Dan me zaka gina dutsen Gwoza ka dora shi akan Isra'iliyat? Ba zai zauna akai ba. Ma'ana dole sai ka samu tabbatuwar abu kenan. Ina fatan jama'a sun fahimci wannan. Da yawa daga cikin yan uwa waɗanda suke tafsiri, tunda sun saba da kisar ko sun sha faɗa mutane, idan suka ji an rushe su kuma sai su fito suna ƙoƙarin karewa. Na sha jin waɗansu daga cikin yan uwa, waɗansu daga cikin su har suna cewa su ma ahlus sunna ne, amma suna karewa cewa ya za a ce ba Annabi Shu'aibu bane ba. A to kawo hujjar kamar da ta nuna Annabi Shu'aibu ne. Mu mun jawo ayoyin yanzu kowa ya ji su raɗan da baki da wasali, ba Annabi Shu'aibu bane ba. Kai kuma kawo ayar da ta nuna Annabi Shu'aibu ne. Sannan idan ka duba kissoshin annabawa, ga wanda yake lura da kissoshin annaba da aka kawo a jere, an kawo cikin suratul Araf, an kawo cikin suratul Shu'ara, an kawo a cikin suratu Al-Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun. Ina nufin a wannan lissafin za ga ana fara ambatan Annabi Nuhu, sannan a ambaci Annabi Hudu, sannan a ambaci Annabi Salihu, sannan a ambaci Annabi Lut, sannan a ambaci Annabi Shu'aib. Sai an kare sannan sai a kawo Annabi Musa, wanda ke nuna zamaninsa daban-daban. Dan Annabi Nuhu bai sai zamani da Annabi Hudu ba, Salihu bai sai zamani da Hudu ba, Annabi Lutu bai zamani da Annabi Salihu ba, Annabi Lutu kuma bai zamani da Annabi Shu'aibu ba, da haka Annabi Shu'aibu kuma bai zamani da Annabi Musa ba. Ma'ana duba cikin suratul Araf misali, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azab yawmin azim. An qare wa ila adin aqahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. An qare wa ila Thamud aqahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. An qare wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. An qare wa ila Madyan aqahum Shu'aiba. Aka kare kisar Annabi Shu'aibu, fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin wa tawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasatu lakum fa kayfa asa ala qaumin kafirin wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad darra. Da an gama wannan, can da aka je gaba aka ce tilkal qur'ana qussu alayka min anba'iha. Sun kare ko wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu, har zuwa ƙarshe sai aka ce thumma arsalna Musa, sannan aka turo Musa bayan shi abin ya wuce. To ya zaka ce shine? Idan ka duba kada ablahal mu'minun ba haka aka yi, da aka kawo da aka kare aka ce thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'dha faj'alnahum ahadith fa budan liqaumin la yu'minun. Sai aka ce thumma arsalna Musa wa akahu Haruna, bayan shuɗewar Shu'aibu da waye. To ya kai ka gano cewa kai Annabi Shu'aibu ne? Wa ya faɗa maka? Ku yi haƙuri in na kausa harshe, dan bai kamata ba kawai idan baka san abu ba ka zo ka kare shi, ko kuma idan wato ka faɗi kuskure kuma Allah ya sa wani ya faɗa maka daidai kuma ka ji ƙyashin dan me za ka karɓi wannan gyaran naka, dan me? Duk abin da ya kawo wannan shine wato shige gida ake wa Alƙur'ani. Ba inda aka rena Qur'ani irin ƙasar mu. Kowa da azumi tafsiri yake, da mai dala'ilu da mai ishiriniya da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, da wanda ya haddace da wanda ya je wala daina bai haddace ba. Irin koran Alƙur'anin nan yayi izubi ya kasa. Kowa in dai azumi sai ya kafa majalisi na tafsiri, wa kuma Qur'ani zai yi. Shi Qur'ani kuma kafin ka shiga cikin tafsiri yana buƙatar kana da ido a waɗansu ilimomi da dama, ulumin lugha, Ilmomi na lugha kamar nahau da sarf da balaga da adab, alal akalli kana da ido a cikin su. Sannan kana da ido a sira, kana da ido a kaza, kana ababe da dama, kana da wadataccen harshen larabci a rubuce da magance kafin ka shiga alqur'ani, tunda qur'ani an saukar da shi da harshen larabci, amma kawai sai mutum ya kankan ba. Mutumin da in bayan azumi da zaka je da littafin Qatrun Nada ko sharhin Alfiya na al-Ashmuni ko na Ibn Aqil ka ce zaka karanta a wajensa, shi kansa ya san ba zai iya ba. To kuma nahau sai da shi zaka shiga tafsiri, shi ko ba zai iya karantar da kai wani littafin nahau ba. Inda zaka je da balaga ba zai iya karantar da kai ba, kuma sai da balaga za a shiga tafsiri. Inda zaka je da littafin sarf ba zai iya karantar da kai ba, kuma sai da wannan za a yi tafsiri. Inda zaka je da mustalahul hadith, inda zaka je mustalahul hadith, ka je da usul al-fiqh, ka je da menene, duk ba zai iya shiga ko ba ya da ta cewa akai. Kuma shi tafsiri yana buƙatar dukkan waɗannan kafin ka shiga cikin sa. Wallahi ganganci, ganganci mai tarin yawa mutane suke, sun raina alkur'ani mai girma, saboda babu gwamnatin da take kare shi da za ta tsawatar a saurara a ji wannan a ce kai shiru, kar ka kare magana daga yau, ka zama mai saurare amma ba mai surutu ba. Wallahi ya kamata duk waɗansu a dakatar da su su zama masu sauraro. Allah rufa mana asiri. Gaske ne Zulaikha ta auri Annabi Yusuf? Wannan ma Isra'iliyat ne, babu aya ta Alqur'ani da ta nuna haka, babu hadisi na Alqur'ani da hadisi na manzon Allah da ya nuna haka. Ita Zulaikha ita ce wannan matar Imratul Aziz. Qur'ani ya sa mata suna Imratul Aziz. Sunan Zulaikha din shi ma dai kissosi ne Isra'iliya. Eh, ba wai nassi ne ya ce sunanta Zulaikha ba, wanda ake cewa Zulai a ƙasar Hausa. Zulai wato Zulaikha shine asalin sunan. To Allah sa mun gane. Wannan wani takalmi ne da wani bawan Allah ya kawo, an rubuta al'ajib a jiki, ya ce yana son ya sani sunan Allah ne ko ba sunan Allah ba. Na ce ba sunan Allah ba ne ba, lafazin al'ajib. Domin ajib a larabci ana nufin abin mamaki. Kaga sunan kamfanin ne al'ajib, amma sai suka rubuta da arabiya, suka rubuta da boko, to kila wani ya ɗauka cewa sunan Allah ne, ba sunan Allah ba ne. Dan haka dan ka taka wannan ba komai, ba sunan Allah ba ne ba. Dan kar wani a je a game irin wannan takalmin kafin ya farga kila ya ci duka a wuri. Da za a iya a tantance din yana da kyau. Allah saka masa da alheri wanda ya kawo dan fadakarwa. Yau idan Allah ya kai mu wannan dare ne, yau za mu fara qiyamul layl da daddare insha Allah ƙarfe 1 na dare. Karfe 1 kamar yadda aka saba kowace shekara a nan masallacin Alhaji Muhammad Indimi za mu fara wato sallan tahajjud da izinin Ubangiji.